Ya ku shugabannin Najeriya, juyin mulki ku jira shi, domin wallahi babu wani abu da yake maganin juyin mulki in ba adalci ba, ko kuma kun sauka akan turba ta adalci, cewar shehin malami. Turƙashi. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan sallama irin ta addinin Musulunci, muna sake yi maka maraba lale marhaban da kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Sai ka gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki daki, dalla dalla, domin a yau muna ɗauke da wani zazzafan martani daga bakin shehin malami dangane da abin da yake faruwa na juyin mulki da aka yi a ƙasar Afirka, ko kuma mu ce ƙasashen Afirka, wanda tun a watan baya ne dai Jamhuriyar Nijar ta iske kanta a cikin juyin mulki wanda aka hamɓarar da shugaba Muhammad Bazoum. Kwatsam kuma sai gashi a yau an wayi gari da ƙasar Gabon shi ma an kwaɓar da gwamnatin Mr. Ali Bongo, wanda sojoji suka tumɓuke shi a wayewar garin yau ɗin nan. Ƙasashe irin su Burkina Faso, Mali da kuma ƙasar Gini, wanda tun a kwanakin baya, ko mu ce a watannin baya, hakan ta riga da ta iske su. Hakan ta jawo shehin malami ya magantu dangane da halin da ake ciki a Najeriya ma baki ɗaya, inda ya yi ikirari da cewar shugabannin Najeriya, musamman na yanzu 'yan Muslim Muslim ticket, wanda sun shiga rigar addinin Musulunci ne kuma suka zo ga gwamnati, sai gashi a yanzu haka sun sauka akan turba ta adalci da kwatanta gaskiya bisa 'yan ƙasar. Hakan ta jawo shehin malami yake ikirari da cewar muddin za a tafi a haka, to su ma shugabannin Najeriya su jira nasu juyin mulkin. Kamar yadda dai za ku ji daga bakinsa. Fatanmu dai Allah ya tishe mu alkhairi. A yi sauraro lafiya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Yan uwa, ga mu mun dawo. Idan aka ce, idan mai magana ya ce gani na dawo, ya nuna cewa ya taɓa zowa kenan. To, na taɓa zo muku da bayani akan abin da shafi matsalolin juyin mulki, juyin mulki, juyin mulki, juyin mulki. An yi juyin mulki a Nijar, aka zo aka fara abubuwa dai ga sunan, ba abin za mu ci sai dai mu ce Allah subhanahu ta'ala ya muna magani, kar Allah ya jarabe mu da fitina da za sa a yaƙi. Mu a tsarin mu na Ahlus Sunna wal Jama'a, ba magana batun yaƙi ba, wadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da nassin hadisi ya ce kada mu roƙi Allah yaƙi, kuma kada mu yi fatar yaƙi, ba yaƙi ba, hatta yajin aiki, yajin aiki, zanga-zanga, tawaye, bore, duka ba mu buƙata, ballantana juyin mulki, ballantana yaƙi. Mu ba mu goyon bayan shi albatta, albatta ba mu goyon bayan shi. Wannan shine aƙidan mu, kuma da wannan aƙida muke bauta ma Allah. Yaƙi dai, wannan jihadi wanda ba mutuwar ta kai gatancin jihadi a duniya, amma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ce la tatamannu liqa al aduwi, kada ku yi fatar haɗuwa da makiya a matsayin yaƙi dan kwaɗan ku yi shahada. Ku roƙi Allah zaman lahiya, amma idan ta kama kuka haɗu, to ku tsaya ba gudu ba ja da baya, ku daki. Wanda shine aqidar mu. Ba mu buƙatar hatta yajin aiki, ballantana zanga-zanga, ballantana bore, ballantana juyin mulki, ballantana yaƙi, ba mu buƙatar wannan. Wannan shine aqidar mu. Amma ƴan uwa musulmi, lokacin da aka yi juyin mulkin Nijar, kai tun lokacin ma da aka yi juyin mulkin ba, mukan yi hudubobi mu faɗakar da yan uwa cewa juyin mulki bai da alheri, yaƙe yaƙe ba su da alheri. Amma ce shi kai juyin mulki na da asali ko bai da asali, yana da sababi, yana da abin da ke kawo shi ko bai da? Kowa ya san akwai abin da ke kawo juyin mulki. Na farko dai akwai kadara ta Allah, sa'annan akwai asababu, akwai dalili. Idan muka kalli gwamnatoci da suka gabata, mu ɗauki tun daga gwamnatin Umawiyya, daular Umawiyya, ƙasashen ƙasar Larabawa, Wadda take daular Umawiyya, daular Abbasiyya, daular Usmaniyya ta Turkiya, daular Muwahhidin, Murabitin, aka zo har daular Usman dan Fodiyo, da dauloli duk da waɗanda suke an taɓa yin su sun karye, an yi su sun karye. To ku tambaya, in ba ku yi karatu ba, ku tambaya me dalilin karye waɗancan dauloli, asbabu da'afi wa asbabu inhiyari daula, asbabu dalilan rauninta da dalilan rugujewarta. Me dalili? Wallahi tallahi, babban abin da dalili daga cikin dalilan shine zaluncin shugabanni, zaluncin shugabanni, zaluncin shugabanni, zaluncin shugabanni yana daga dalilan da ke sa rugujewar daula, yana daga cikin dalilan da ke sa ainihin juyin mulki, yana da dalilin da ke kawo bore. Mu babu goyon bayan ko ɗaya, amma min ɗabi'atil insani, yana daga ɗabi'ar ɗan adam wanda ba wani zai zauna ya cusa mashi wani ra'ayi ba, shine ji ya ƙi jinin zalunci, kuma yana fatar wanda yake zalunci ya kau daga ainihin kujerar da yake. Ɗan uwa, bari in kawo wani misali. Mu ɗauki Muslim Muslim ticket, mu ɗauki kamfen na Muslim Muslim ticket, mu kalli baƙin ciki da takaici da wahalhalu da malaman addini suka sha, da 'yan uwa musulmai 'yan siyasa masu kishi suka sha, da masu kuɗi da sauran mutane, jidalin da suka yi akan maganar Muslim Muslim ticket. Ku kalla zagi, cin mutunci. Yanzu haka cikin wannan bayanin da na san wasu ya zage ni wannan tun da na ɗauko don shi wani da ka ce Muslim Muslim ticket, kamar ka damɓara masa wani mashi ne a zuciyarsa, saboda dalilai guda biyu, amma ba lokacin da faɗi wannan dalilan guda biyu ba. Yanzu na bayani ne akan dalilin juyin mulki. Ina bayani ne akan dalilin juyin mulki. Ku kalli Muslim Muslim ticket, ran da aka rantsar da shugabannin nan da muka hau mimbarora muka ce Muslim Muslim ticket, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi shugaban ƙasa, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi mataimaki, muka sha zagi, muka sha Allah tsine. Alhamdulillah, Allah ya san ni a cikin zuciyarmu ba buƙatar kowa, amma yanzu lokacin jawabi ne yayi, dole in wannan jawabin. Radda aka rantsar da mutanen nan, rawa tiƙar rawar da suka yi da shugaban ƙasa da mataimakin shugaban, tiƙar rawa ta rashin kunya, tiƙar rawa ta rashin kunya, wadda shi dai in shi shugaban ƙasa dama su ƴan rawa ne, sun gaji rawa, su mutanen rawa ne. To shi mataimakin shi ma ɗan rawa ne, shi ma ya gaji rawa. In shi ainihin shugaban ƙasa matarsa kirista ce, ba ruwanta da sutura, shi mataimakin shi matarsa kirista ce, ba barbare ba ne. Mun san ko bare bare tun jahiliya farko ba ka ganin matar barbare da irin wannan rashin kunya. To yanzu wannan rashin kunya kadai da wannan bakin cikin kadai wanda ainihin shugabanni suka yi a ainihin murna sun samu cin nasara ƙarƙashin Muslim ticket, wannan kadai, wannan bakin cikin kadai, wallahi ya isa dan Muslim Muslim ticket wanda aka zaga aka bari da yana da wasu manya-manyan sojoji, wallahi ya ce kai in dole ku je ku kawai da waɗancan mutane akan mulki. Na kawo misali ne kawai, yau misali ne kawai a fahimci wannan rawa kaɗai ta isa ta ci mutuncin malaman da suka wahala akan sha'anin abin da shahi Muslim Muslim ticket. An zo an rusa mutuncin malamai gaba ɗaya, an yi rawa, an yi gwatso. Haba. To mu dawo bayan ainihin an yi rawa, ku kalli irin yadda Muslim Muslim ticket suka zo suka sa suka ja muna shamatatul a'da'i, suka ja muna ainihin dariyar makiya, suka ja muna dariyar makiya. To don girman Allah, yanzu wannan kaɗai ba mutum ba zai gora shi Allah ya kawar da su akan gwamnati ba. Idan mutum na da wani babban soja ko wasu manyan sojoji, sai ce kai suwa da don Allah kawai ku kawar da mutanen nan kawai a sake sabon lale. Wannan ina son in isar da sako cewa shi juyin mulki ba ma shugabannin na daga dalilan da ke kawo Juyin mulki shine rashin adalci shugabanni. Yanzu ku kalli abin da aka yi mana fa. Ku kalli abin da aka yi mana a ainihin Abuja nan. Ku kalli abin da ainihin shugaban ƙasa a wajen naɗe-naɗe. Ku kalli irin yadda ya juya ba addini baya, ya juya ba arewa baya. Wai yanzu a irin birnin Kano da yake da local government 40 da wani abu kila, an rasa duk wani hamshakin malami ko wani mutumin kirki da malamai suka yi a furɗin cewa zai iya yin abin kirki, a ɗauko, sai da a ɗauko 'yan mata. Ku kalli fa irin wannan matsala. Yanzu wannan baƙin cikin anya ba zai zauna a cikin zukatan mutane ba. Wato kenan duk wani wanda ake ganin mutumin kirki ne da za a iya kusantar da shi a gwamnati, a yi yunƙurin yin badakala ya ce bai yadda ba, kamar irin su El-Rufa'i, wanda su El-Rufa'i ba wai wani ni kuma ina magana akan El-Rufa'i, ba wai wani yabo ni nake bashi wanda ya kamata. Kamar irin su El-Rufa'i ne za su yi gyara su yi ɓarna, su yi ɓarna su yi gyara, wanda za su yi ɓarna su yi gyara, ko da irin su in an rasa waɗanda su gyara ne kawai za su yi, ko irin su a zo da su, wai irin su ba yanzu shi bai cancanta a kawo shi ba, amma za a kawo mahaukaci ɗan giya. Shi yasa juyin mulki, ya ku shugabannin Najeriya, ku jira shi. Wallahi babu abin da ke maganin juyin mulki in ba adalci ba. Juyin mulki an yi tun shekara 1000 da suka wuce da ɗaruruwa, kuma ana nan ana yi, kuma ba za a fasa ba muddin shugabanni ba za su yi adalci ba. To shi ko juyin mulki wallahi tallahi ba zai kau ba. Na karanta muku aya. Allah tabaraka ta'ala faɗa cikin Alƙur'ani, ga ayan nan a cikin Suratu An-Nisa. Na ce muku aya ta 58 zuwa ta 59. Ta 58 ta ce: "Inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha wa idza hakamtum bayna nasi an tahkumu bil adli, inna Allah ni'ma ya'izukum bih, inna Allah kana sami'an basira." Wannan aya ita ce ta ja kunnen jagorori da su yi adalci, su ba da amana ga masu ita. Su yi adalci, su ba da amana ga masu ita. Sannan Allah ya ce yana masu wa'azi da su yi adalci, su ba da amana. Yanzu gwamnatin Muslim Muslim ticket ta yi wa musulmi adalci, ta ba musulmi amana? Waɗanda aka jagoranta sun yi adalci, sun ainihin amana, sun ba da amana ga musulmi, sun yi adalci ga arewa, sun ba arewa amana? Sun sani sare arewa ta zaɓe su, Allah ne ya kai su kan mulkin nan, albarkar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, albarkar musulunci suka hau. Ko mun gode ma Allah da Allah ya bamu wannan izza. Idan wani kirista ya isa, zai yi kiristan ticket in ya isa. Izzar da muke nema Allah ya bamu. Muslim Muslim ticket ta ci. Yanzu lalacin da za a yi, su waɗanda aka jagoranta ne aka rufa musu asiri, la ilaha illallah ta yi musu aiki, ta kai su akan kujera, za su ci amanar ta, kuma wallahi Allah ba zai basu ba. Muna da yaƙini wallahi Allah bai bare su, wallahi Allah bai bare su, wallahi Allah bai bare su. Amma fatan mu shine Allah ya shirya su, su yi maza maza su gano. Wannan ita ce aya ta farko. Aya ta biyu, sai Allah ya ce ayi wa Allah da'a, ayi wa manzon Allah, ayi wa jagorori da'a. Allah ya haɗa da'a da jagorori da adalcin jagorori. Abubuwa ne guda biyu. Duniya ba ta tafiya, mulki bai ɗorewa ba tare da wa'innan abubuwa guda biyu ba: da'a da adalcin jagorori da kuma da'a ga waɗanda ake jagorantaka. In mutum ya zo ya hau mimbar ya ce a yi da'a ga jagorori ba tare da ya ja hankalin jagorori su yi adalci ba, yana ɓata ma kansa lokaci ne. Idan mutum ya zo ya ce a yi ainihin adalci ga ainihin mabiya, jagororin su yi adalci ba tare da ainihin ya ja hankalin su ko mabiya su yi da'a ga jagorori ba, shi ma ya ɓata ma kansa lokaci. Saboda haka juyin mulki, jama'a, shugabanni, kuna tsoron juyin mulki? Idan eh, to ku yi adalci ga talakawa. Ku kuma talaka, kuna tsoron musiba da sharri da juyin mulki yake jawowa ga ƙasa? Idan eh, ku yi ɗa'a ga jagorori.
Mu kuma a tsarin mu musulunci, ko da jagorori ba su yi adalci ba, Allah ya ce mu yi da'a, saboda sharrin da ke cikin bore da ainihin tawaye ga gwamnati. Yanzu ga abin da ke faruwa a Nijar kenan. To ga Gabon su ma sun yi. To yanzu ainihin ECOWAS sai je su kai sojoji, ECOWAS shi da yawo su je su kai sojoji a Gabon kuma. Wato abin da zai marma ku 'yan Najeriya da ku ECOWAS, sai an waye gari duk ƙungiyar ECOWAS gaba ɗaya babu demokuraɗiyya ko guda. Ba baki nake maku ba, amma billahi la ilaha illa huwa, muddin kuka sa'a ma Qur'ani sunna Annabi Muhammadu a wajen jagorancin ku, sai an waye gari ɗaukacin kwakwafin Afirka an rasa babu ainihin wato shugaba na demokuraɗiyya ko ɗaya, sun koma gaba ɗaya sojoji, saboda zalunci da rashin mutunci da kuke yi. Allah ya shirya da ku, ya shirya da mu baki ɗaya. Subhanallahi wa bihamdihi, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.
To wannan kenan. Hakika muna yi wa Jamhuriyar Nijar da ma ƙasar Gabon ɗin da sauran ƙasashen Afirka da aka yi wa juyin mulki a halin yanzu irin su Burkina Faso, Mali da ƙasar Gini fatan alkhairi, tare da fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa hakan ya zamo alkhairi a tare da ƙasashen. Haka zalika dai fatan da muke yi a Najeriya, Allah ya kawo mana sauƙi da mafita da rangwame kan irin halin da muke ciki a yanzu haka, wanda kuka ji bayani daga bakin shehin malami kan halin da ake ciki dangane da juyin mulki a addinance da kuma tsarin abin da ke jawo juyin mulki a faɗin ƙasashen Afirka. Hakika dai malam ya yi magana akan abin da ya shafi dukkan wani abu da zai jawo a yi juyin mulki ba wani abu bane illa rashin adalci da ake kwatantawa da kuma rashin imani na shugabanninmu, kamar yadda ya kira Najeriya da cewar shugabannin Najeriya sun yi ƙarya kuma sun hau ragamar mulki kamar a yanzu haka da ƙaryar Muslim Muslim ticket, wanda a yanzu haka suna kan zaluntar al'umma kuma sun sauka akan turba madaidaiciya tun a lokacin da aka rantsar su suka tiƙi rawa da kuma sharholiyarsu. Hakan ta nuna cewar an yaudari Muslim Muslim ticket, wanda malamai da dama suka hau mambari suka yi bayani akan hakan, amma sai gashi a yanzu an ci mutuncin musulmi da musulunci akan wannan Muslim Muslim ticket ɗin na Najeriya. To wannan dai tana nuni da cewar hannunka ne mai sanda ga shugabannin Najeriya, muddin in ba su koma hayyacinsu ba komai na iya faruwa, domin dukkan wani zalunci ba mai ɗorewa ba ne, wanda hakika a halin yanzu mutanen Najeriya, kamar yadda ka sani na sani, muna fama da yunwa, fatara, talauci da hali na ƙaƙa na kayi a faɗin Najeriya baki ɗaya. Hakan ta jawo shehin malami ya yi zazzafan martanin nan dai kamar yadda kuka ji daga bakinsa. Haka zalika mu ma a namu ɓangaren babu wani abu da za mu ce sai dai mai fata na alkhairi ga Najeriya, ga sauran ƙasashen na Afirka da kuma ƙasar Gabon da a yau muka wayi gari da juyin mulki a cikinta. Muna roƙon Allah kawo mana sauƙi da mafita da rangwame a cikin dukkan al'amarin da ya shafi man talaka da kuma musulmai a faɗin ƙasashen Afirka. Allah kawo mana mafita da sauƙi da rangwame. To wannan kenan. Mai sauraro, mun gode da kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Za mu so mu ji comment ɗinka ko kuma tsokacinka. Haka zalika idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Mun gode. Bisalam, a huta lafiya.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.